Kawo ayar mauludi. Ko an kawo ni ne ban ji ba? Babu? Ba za ku kawo ko da sun nazar ba? Babu? To jama'a kun ji babu ayar mauludi. Amma akwai ayar shiga bayan ɗaki. Wa in kuntum junuban fatahharu. Akwai wannan aya, ayar alwala, duk ayoyin akwai. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana abin da ake cewa musulunci. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi bayani. Akwai rukunan imani, akwai rukunan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, buniyal jama'a me rukuni? Rukuni shine wani gimshiki da ya riƙe wata rumfa wacce idan ba wannan rukunin ya tsaya ba, rumfar sai ta faɗi. Shine rukuni, gimshiki. Ginshikan musulunci guda biyar. Shahadati Allah ila buniyar islamu ala khamsi. An gina musulunci akan gimshikai guda biyar. Na ɗaya, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Shaida ba abu mota da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wa iqamis salah, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakah, da ba da zakka, wa hajjil baiti a wata riwaya, da ziyartar ɗakin Allah. Na ƙarshe, wa saumi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Jama'a, a rukunin musulunci akwai na shida. To kaga idan ka riƙe rukunin musulunci su sallallahu alaihi ya faɗa. To akwai rukunin imani kuma. Al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Su kuma rukunan imani guda nawa? Guda shida. Jama'a, rukunan imani akwai na bakwai. Ɗan adam yana da iko ya ƙara, yana da iko ya rage, haka aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, da wanne ibada sahabbai suka bauta wa Allah? Ai sun bauta wa Allah ne da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu, shi kuma ya ji daga Annabi, daga Allah subhanahu wataala, da Jibril ya kawo masa alaihi masallatu wassalam. Da haka suka bauta wa Allah. Sun iya, sun koya. Duk lokacin da za a saukar da aya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to sahabbai, ku zo ku ji abin da Allah ya ce, ko umarni, ko hani, ko kissa, ko labari, ko kuma wasu bayanai da za su taimaki al'umma. A saukar da aya, ya koya musu su iya karantawa, su haddace, su yi aiki da ita. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin shekarun da yayi gaba ɗaya kusan 23 ana saukar masa da Qur'ani yana koyawa sahabbai. Saboda haka sun iya, sun kware, kuma sun yi aiki da duk ayoyin da Allah ya saukar. Sahabban ba su bar duniya ba sai da suka koya wa tabi'ina. Tabi'ina ba su bar duniya ba sai da suka koya wa tabi'u tabi'in. Tabi'u tabi'in ba su bar duniya ba sai da suka koya wa tabi'u tabi'u tabi'in. Salaf, khalaf. Haka addinin nan ya zo da tsaftarsa da komai, ba ƙarin komai. Haka aka bauta wa Allah. Amma da yake shaidan, Allah ya riga ya ce mana maƙiyinmu ne, shi ya koro babanmu Annabi Adamu daga gidan aljanna. Ya ce kuma inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Shaidan maƙiyi ne gare ku, ku riƙe shi maƙiyi ɗin. Sai da ya yi sawarwari, ya zo ya ƙawata wa wasu mutane wani abu da Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba, ba wani sahabi da ya faɗa, ba wanda ya aikata, ya zo ya ce a runguma, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Wallahi, duk wanda ya shekaru, kai ko bai kai ni shekaru ba, ya san da ba mu san jerin gwano ba. Ko dama iya nan. Na ce, na sha faɗa, lokacin da na bar ƙasar nan, wallahi ba a wannan jerin gwanon. Da na dawo, sai aka ce min za a yi jerin gwano. Na ce, menene jerin gwano? Sai aka ce, ai Mauludi ne ya samu ci gaba. Nace abin ƙari ake kullum. Nace amma dan me mu ƙara yawan salloli ba? Nace ai wannan aikin Allah ne. Me yasa ba mu ƙara watannin azumi sun zama biyu ba? A ce wannan aikin Allah ne. Me yasa ba mu canja alƙibla ba? Aka ce umarnin Allah. Ya ce to Allah in haka ne maulidi ake shedan ne. Ko ba komai Alaramma yanzu don Allah da hankalinka da komai a ce ka fito ga ƙur'aninka da rawaninka da alkyabba ka fito ana kayi rawa, kai malam kayi rawa. Dan Allah ba sai ka ce baka yi ba. Za ka yadda kai wannan? To bari a ce ka ɗauko hajiya, hajiyoyinka, afuwan hajiyoyinka, ka ɗauko hajiyoyinka a ce a je maulidi jama'a. Don Allah yanzu malaman naku suna fitowa wannan yawon da matansu? Don Allah kaga wasu wani ma ya ce su shehunan ma manyan ba sa zuwa, wai ya tura wasu kuma ce kowa fito da matarsa. Na ga wata mata jiya ma na faɗa da tsohon ciki abin tausayi, ta kwanta ta zauna ta ce wayyo Allah na gaji. Na ce wai gajiya sai a lahira ma in baki tuba ba. Ta ce ku ban ruwa. Na ce kai yara ku nemo ruwa ku bata. Yake ta zo nan ta inda muke ɗan zama. Jama'a babu addini fa sai abin da Allah ya ce ayi, babu addini fa sai abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ayi. Jama'a mu tuba, mu koma zuwa ga Allah, Allah ya karɓi ayyukanmu. Bayan wannan jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya yi sanadin mun zo duniyan nan gaba ɗaya ta hanyar Annabi Adamu, kuma da Hawwa'u da Allah ya halicce ta daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam na ƙarshe-ƙarshen ma, na ɗefin na ƙarshe mai saurin lankwashewa. Amma gaba ɗaya duk wanda ka gani ana rama ɗan Adamu, haka ne? Hamza Adamu ɗan Adamu, wane ɗan Adamu, wane ɗan Adamu, wane ɗan Adamu. Amma da yake shaidan yana aiki, Allah raba mu da sharrin shaidan, sai ya ce wane daga ina kake? Ya ce daga gari kaza. Ya ce sai a kama shi da duka, wai don me zai zo daga gari kaza? Wane ya yi yare baka ji, a kama shi da duka tun da baya jin yare na. Me yayi maka? Kai ma ɗan Adamu ne, shi ma ɗan Adamu ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To ana irin wannan ko ba a yi? To a tuba. Ina ƴaƴa, ina ƴaƴa na jihar Kwami da na sauran garuruwa, ina muke gamu? Wanda duk nake nufi shine wanda Allah ya sa yana da mahaifa da rai, ko yana da uwa da rai, ko uba da rai, ko dukansu da rai. Shi nake nufi da ɗa a yanzu. Sannan abin da Allah yake umarninmu da shi, wajibi mu kyautata wa iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa qada rabbuka, Ubangijinka yayi hukunci. Menene hukuncin? Allah ta'budu ahadan illa iyyahu. Kar ku bauta wa kowa sai dai shi. Kaga ashe ba a bauta wa iyaye. Kuskure ne wace yaro mai kirki mai bauta wa iyaye. A'a, Allah ake bautawa. Haka Allah ya faɗa, Allah ta'budu illa iyyahu. Ga na iyayen, wa bil walidaini ihsana. Amma uwa da uba ku kyautata musu. Su kyautata musu ake yi. Menene kyautatawa? Idan babanka ba shi da wurin zama, kana da shi, ka yi masa gun zama, gida kenan. Idan babanka ba shi da riga ko yana buƙatar riguna, kana da dama ka yi masa. Idan babanka ba wa bil walidain ihsana. Saboda haka 'Ya'yan da suke yana da lafiyayyu sun ƙi zuwa su nome gonar babansu, sun kyauta, sun bi Allah, sun saba wa Allah. Yasa kuke ganin 'yan agajin nan da sauran yaran da muke tafiya da ararmomin nan masu shekaru da yawa da masu shekaru kaɗan, wasu albarka don suna kyautata wa iyaye kuma suna bauta wa Allah shi kaɗai. Saboda haka ina iyaye da muka haifi ‘ya'ya ga mu, mu kuma akwai haƙƙin da Allah ya ɗora mana. Haƙƙin da Allah ya ɗora mana, tun da Allah ya sa aka je aka ɗaura aure tsakaninka da wance, Allah ya sa kuka zauna tare ku biyu, can sai kuka zama uku. Aure ya albarka ko bai yi ba? Albarkar aure haihuwa. Sai ka zama haihuwa, yanzu kun zama uku. Ana nan ana nan, ka sa wa ɗanka kyakkyawan suna. Mafi yawa iyaye suna sa wa 'ya'yansu kyakkyawan suna, amma ɗan idan ya zo duniya sai ya ce sunansa Bros, ko ya samu wani suna irin na arnan yamma ya ce sunansa kenan. Akwai wani wai an sa masa suna Muhammadu, sai yake faɗa ba shi sunansa Baƙi Duna. Baƙi Duna, subhanallahi, Allah ya sauwaƙe. Mu sa wa ‘ya'yanmu kyawawan sunaye, sannan idan sun girma mu musu tarbiyya. Farkon tarbiyya uwa, idan yaro zai ci abinci ta sa ya ci da hannun dama. Idan yaro zai karɓi abu ya karɓa da hannun dama. Idan yaro zai ba da abu ya bayar da hannun dama. Yaro ya riƙa girmama yayansa da mamansa da babansa da ya dukkaninsa. Idan gari ya waye ya je ya gaida babansa. Baba lafiya, an kwana lafiya, lafiya kalau, lafiya kalau. Ya dukka lafiya, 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 mama lafiya, lafiya, yaya lafiya kalau, an ku tashi lafiya. Ce to mun ci, Allah ya maka albarka. Wallahi mu dai haka ake faɗa mana. Don abin har yanzu muna cin garaɓasar abin. Duk lokacin da ka je ka gaishe su zai ce Allah ya maka albarka, Allah ya maka kaza. Sai ka ji daɗi, sai kuma ka ga albarka tana ta binka, tana ta binka, tana ta binka. Saboda haka mu riƙa yi wa yaranmu bayani irin wannan. Karka yadda ka riƙa zaginsa. Eh, ka ce ai ɗanka ne zaka zage shi mai ina ruwan wani. Ka ci kaza kaza kaza. Haram, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne. Kowaye musulmi, ko ɗanka ko kowaye ɗinka, in ka zage ka zama fasikanci. Wa qitaluhu kufrun, ya kasa kuma kafirci ne. Saboda haka kar ka zagi ɗanka. Idan yayi maka mugun abu, kai masa faɗa, har ma an yadda ka masa bulala, ba mai lalata jiki ba, mai karya kashi ba, ba mai fasa fata ba, ba mai kaza ba. Ita ake so kai masa irin wannan bulalar, kuma ka ce Allah shirye ka. Banda tsine wa ‘ya'ya. Idan uba ko uwa suna tsine wa ‘ya'yansu, Allah yana karɓar addu'ar uwa da uba. Karka yadda ka tsine wa ɗanka. Idan ɗanka da ya maka kiwa, in ka aike baya zuwa, idan ka tsine masa wata sai ya mare ka, in tsinewa ta hau kansa. Kar mu tsine wa ‘ya'yanmu. In za ka yi masa Allah shirye ka, wani Allah shirye ka, Allah ya maka albarka. Wannan in Allah ya karɓa, in ya maka laifi sai ya daina. Saboda haka duk ‘ya'yan da Allah ya bamu, mu sa su a makaranta. Yanzu wannan gari jihar Kwam shahararren gari ne tun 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 muke yana cewa Jarkwami garin Ƙur'ani. Jama'a, wannan kirarin ni na faɗa ko an san Jarkwami da Ƙur'ani? An sani. To amma da aka zo ana karanta Ƙur'ani, ana karantawa, ko ya aka yi, ko ya aka yi, sai ga sun mafi yawa ba a san fiƙihun musulunci ba. An san Ƙur'ani, farillan sallah, farillan alwala, zakka, hajji, yadda ake bin iyaye, yadda ake tarbiyyar 'ya'ya. To abinda muke tunatar da ku Shine abin da aka manta ɗin nan na fiqihun musulunci. Don Allah a koma a je a koya, a zo a haɗa shi da Alƙur'anin nan, ai kallon ikon Allah. Allah zai ƙara albarka a wannan gari. Ku sa su a makaranta su san Alƙur'ani, a gina islamiyya a Jarkwam, a karantar da yara. Kuma don Allah kar a karanta waƙe-waƙen nan da ake yawo ana yi. Yaro shekara guda yana koyan waƙa, bai haddace izu 10 ko 20. Na ce ga yara nan ma da ta ƙur'ani, wani ko aure bai yi ba. Da an tsaya an koya musu waƙa, da ina za su iya haddace ƙur'ani? Annabi sallallahu alaihi ya ce da ciki da waƙa da ƙur'ani ba su haɗuwa, ba za su haɗu ba. Saboda haka mu koya ayyanmu alƙur'ani, mu koya musu hadisai, mu koya musu alwala, mu koya musu dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu koya musu. Sannan ga makarantar boko shekara aru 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 ita ma a Jarkwam. Don Allah, doktoci ko kuma masu digiri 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 ko waɗanda suke lauyoyi nawa ne a Jarkwam? Wataƙila ba yawa, amma ni ban ce babu ba. Wataƙila ba yawa, don an ce ba karatun bokon ba safai ake yi. To wallahi ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Duk abin da wajibi baya cika sai da shi, wallahi shi ma wajibi ne. Yanzu ba dan karatun ba, ya za a samu ɗaya daga cikin 'ya'yan Jarkwami ya zama babban ma'aikaci? Ya za a samu a yi waɗannan abubuwa na ci gaba? Fatan da muke yi, wannan gari ba garin digaci ba, kuma garin digaci, to wallahi akwai garuruwan digaci da Allah ya bai wa 'ya'yansu gwamnoni. Wan fada Hashidi lokacin da ya gwamna, garin Hashidi digaci ne, duk ne hakimi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma shi ya daga darajarsu, wannan ya koma sarki, wannan ya koma hakimi. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga yawa, to yanzu Kashere ai ba ta daɗe daga fita daga digaci ba, da can Pindiga ne hakimin. Amma da 'ya'yansu suka yi karatu, suka yi karatu, sun yi gwamna ko ba su yi ba? To kana tsammani nan gaba ɗan Jarkon ba zai zama gwamnan Gombe ba? To saboda haka mu yi karatu kuma mu yi don Allah. Don Allah, idan an fahimci wannan karatu, a yi ƙoƙari ko temporary kafin a yi permanent, a yi temporary na islamiyya, ko daga Gombe ko daga ina, a riƙa zuwa ko da sau ɗaya a mako ana koyawa 'ya'yan garin nan tun kafin su girma, ya zama sun san addini, sun san ilimin zamani, sun san ilimin sana'a. To jama'a, da yake abin na da yawa kuma wa'azi, to Allah saka da alkhairi. Wani shi sakatarenmu na gudanarwa ya ce tun safiya yaran DPO suna nan tare da mu. Mu mun sani wannan gari na Jarkwam garin ƙur'ani. Duk abin da ake nema na taimakawa ƙur'ani sun yi. Ɓangaren digaci ya yi nasa, mutanen gari sun yi nasu, majami'an tsaro kun yi naku, shugabannin ƙungiya kun yi naku. Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya biya da gidan aljanna. Allah ya sa yadda muka zo lafiya wannan gari na Jarkwam, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya maimaita mana, ya sake ya maimaita mana, ya sake ya maimaita mana, ya sake ya maimaita mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
A jama'a, assalamu alaikum. Tsayawar malam ke da wuya, ga wani ya turo tambaya. Ya ce, ina da tambaya malam, don Allah ina so a bani labari akan sunan Izala a cikin Alkur'ani, ko da aya karama ce.
Allah ya saka da alheri. Kowane abu, abin da ake la'akari da shi shine aikinsa. Suna Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ambaci ansar, ya ambaci muhajirun, ya ambaci hizbullahi, ala inna hizbullahi humul muflihun, humul muflihun. Amma aikin da waɗannan al'umma suka yi wa musulunci shi muke dubawa. Don me? Akwai hizbullahi, akwai hizbul shaitani. Kaga ba kalmar hizbu ake la'akari da shi ba. In hizbu ne, akwai na shaidan. Idan aiki ne, akwai mai kyau, akwai mummuna. Sai mu ce to yanzu da wannan shimfiɗa, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, bari mu fassara. Wasu jama'a ne suka haɗa kai suna ƙoƙarin gusar da bid'o'i. Menene bid'a? Shine abin da aka ƙirƙiro aka jingina wa addini kuma babu shi, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba. Wani ya ce wai in haka ne haɗa Ƙur'ani ma wai bid'a ne. Abin da sahabbai suka yi, mu muna neman sahabi ya yi haɗa Ƙur'ani, annabi bai yi ba, amma sahabbai sun yi. Saboda haka aikin sahabbai, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, har zuwa ƙarshe. Saboda haka aikin za a duba, ƙungiya ce mai ƙoƙarin gusar da bid'a. In aka gusar da bid'a, to za a samu wurin ba komai. Sai aka ce wa iqamati sunna, da kuma sai da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ga su wannan jama'ar da suka kira kansu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, aikin sunna suke yi ko wani irin aiki suke yi? Sannan Allah subhanahu wataala ya yi umarni a wurare ba iyaka a Qur'ani, ko mu ce suna da yawa a Qur'ani, na me? Na cewa aikin izalan nan jama'a, tunda muka zo nan, kira muke zuwa ga addinin Allah ko kuma ba kira muke ba? Muna ƙoƙarin faɗan abin da ba kyau don a nisanta ko babu? Allah subhanahu wata'ala shi yayi umarni, ya ce me? Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Allah ne ya ce wata jama'a, umma, umma ta kasance a cikinku suna kira zuwa ga addinin Allah. To jama'a, in aka samu al'umma suna kira zuwa ga addinin Allah, yad'una ila alkhairi, alkhairu alislam. Ku je ku duba tafsirai, alkhairu alislam. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki. Yanzu jama'a, ɗazuba ta nace iyaye ku kyautata ƴaƴanku ba da sunaye da kaza. Nace ƴaƴa ku yi biyayya ga iyaye, na faɗa ko ban faɗa ba? Alheri ne ko sharri? To wannan al'umma ta kuma ku ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Jama'a, wannan ita ce hujja, amma mutum ya san ilimi ya yi shiru ya ƙi faɗa, Allah ya tsine masa. A'a, to ba shi kenan.
Alhamdulillah. Dama haka ake, sai a ɗan jeho. Allah samu dace. A daga haɗuwanmu a wannan wuri, daga wurin mitin zuwa nan, hula ta faɗi, waya ta faɗi, sallaya ta ya faɗi, duk an yi cikiya kuma duk an same su. Ranar amin. Ranar yawon maulidi sallaya ma babu a wurin, balle ta faɗi. Waya ta ɓata iyaka.
Allah saka da alkhairi. Bayan mun yi yabo Da digacin wannan gari Alhaji Abdullahi Suleiman, ga digacin garin Kwami da shi aka yi mitin, kamar da shi ma wakilin digaci da shi muka yi mitin. Sannan ga digacin Daniya, shi ma ga shi na mun muku addu'a gaba ɗayanku. Waɗannan garuruwa naku da Allah ya ba ku amanar su, Allah ya ɗaukaka darajojinsu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu amfana da abubuwan da muka ji.
A sanarwoyi kamar haka kafin a kira mai addu'a. Akko Local Government